Assalamu alaikum masu kallon mu. Ba don komai ba, kafin na ce komai dole na yi wa 'yan uwa da abokan arziki sallama, musamman wayanda suke kallon mu a nesa kamar Lagos, Abuja, Port Harcourt da sauran wurare na cikin Najeriya.
Ɗaga murya.
Sunana bai shahara ba, amma ayyukana sun shahara a cikin harkar industry na Hausa fim. Tun daga farko na fara da producing na fim a lokacin da ake fina-finai na da wanda ake sa su a ƙaton kaset. To kafin na ba ku wannan tarihi, na fara ba ku ne daga can ciki, amma sunana Hassan, wanda muke tare da manya-manyan daraktoci a yanzu wanda a da su yaranmu ne. Ni producer ne, na zo zan yi fina-finai na Hausa a wancan lokacin. Yau shekara 22 da ta wuce. Lokacin harkar fim tana 'yar jaririyarta, mu ne muka sha wahalar jaririya ce 'yar ƙanƙanuwa muka reni harkar fim. Mutane suka ɗauke mu a matsayin mu ba mu san me muke ba, wasu su ɗauke mu a 'yan iska, wasu su ɗauke mu a tunanin cewa ba mu da aikin yi. Mun zo mun kama sana'an fim. Muka haƙura a wancan lokacin muna yi. Mun yi fina-finai da dama wanda idan na faɗi sunansu kusan duk masu kallon fina-finan Hausa na Najeriya kowa ya san su. Da ni aka yi aikinsu, sannan ni producer ne, wani ma kuɗina nake sawa a yi fim ɗin. Tun muna buga waƙa a Jos, Kano ba studio ko ɗaya, sai mun je Jos mun dawo. Har Allah ya taimake mu aka kawo mana studio Kano. Solfa Studio ita ce ta farko a Kano, kowa ya sani. Daga nan aka samu Iyantama Multimedia ta zama ta biyu a Kano. To, tafiya da ta yi tafiya, yanzu yau studio a Kano ba za su ƙirgu ba, studio a arewacin Najeriya ba za su ƙirgu ba. Wanda suka yi arziki suka azurta 'yan uwansu ta sanadiyar harkar fim ba za su ƙirgu ba. To, mu sani cewa yanda ka shigo harkar fim tamkar makaranta ne, bayan da za a yi ka je makaranta ko ta addini ko ta zamani ka ɗauko ɗabi'un makaranta ba zai yiwu ba, na gidanku za ka ɗauka. Kada ka ga ɗan fim ka ce masa ɗan iska ne shi, ko kuma a'a karuwa ce ita, ƙarya kake yi wallahi, baka sani ba, kawai ka faɗi gaibu, mutuƙar bata aikata wannan abin da ka faɗa ba. A cikin 'yan fim akwai malamai manya-manya fitattu wanda in na faɗe su kun san su, kuma kun san irin malintar da take tare da su, baka isa ka yi musu ƙarya ka ce ba malamai ba ne. Sannan muna da mahaddata ƙur'ani a mata da dama, ba sai na ambaci sunansu ba, kun san wasu. A malamai wanda idan na ce muku Malam Kabiru na Kongo yana da Islamiyya tahi ta kansa, malami ne babba. Sannan akwai Malam Usaini Sula Ƙoƙi, babban malami ne. Akwai Malam Dare, babban malami ne. Kai ko Malam na Ta'ala da kuke kallonsa yanzu, ka je gidansa akwai tsangaya. To, sunana har yanzu ban gaya muku takamaimai sunana ba, na gaya muku irin aikina da irin sanin da na yi wa harkar fim ɗin Hausa. Kuma har yanzu ina cikin harkar fim ɗin Hausa. Allah bai sa na shahara na fito kowa ya san ni ba, lokaci ne bai yi ba. In kuma lokaci yayi, ina tabbatar muku wallahi tallahi in na fito za ku san ni.